Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa tare da ni Abdulaziz Rabiu Ji Liman. Kamar yadda kuka san al'adar wannan shiri a waɗannan kwanaki na tattaunawa akan abubuwan da suka shafi zaɓe a tarayyar Najeriya. Yau ma shirin ya yi muku guziri na musamman inda za mu tattauna akan guzirin zaɓe wanda za mu wato ainihin fara za a fara gudanar da shi a ranar Asabar mai zuwa a tarayyar ta Najeriya, tare da babban bako na musamman Malam Aliyu Yahaya Kura, wanda insha Allah za mu tattauna wannan batu da shi. Malam Aliyu Yahaya, mu ne maka barka da shigo wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To kai tsaye daga ko ina kuke a faɗin duniya kuma za ku iya shigowa cikin wannan shiri domin bayyana irin naku ra'ayin na abun da ya kamata 'yan Najeriya su tafi da shi guziri a cikin zukatansu a wannan rana ta Asabar, wato rumfunan zaɓe da za a kaɗa in Allah ya kai mu, ta kallon wayan mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka jikin akwatunan talabijin ɗinku. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyan mu ko turo da saƙonninku ko ma kallon shirye-shiryen mu ta kafofin sadarwar mu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram. Kafin dai shiga cikin shirin kai tsaye, ga albishir na musamman daga tashar New Africa TV Hausa. Wannan tasha na sanar da ilahirin al'ummar tarayyar Najeriya cewa kwanan nan za ta buɗe wato ainihin ofis ɗinta wanda insha Allah za a buɗe shi a jihar Kano ta tarayyar ta Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye za mu shiga cikin wannan shiri. Malam Aliyu Yahaya Kura, ka ji abin da shirin namu zai tattauna, guzirin da ya kamata ɗan Najeriya ya tafi da shirin far zaɓe.
Na'am.
A karo na farko za mu so mu ji, a matsayin 'yan Najeriya na 'yan Najeriya wanda ƙasa da kuma tsarin mulkin ƙasa da ma kundin tsarin dokoki na ƙasa ya ba su 'yanci da kuma damar zaɓar wanda suke so a duk bayan shekaru 4 na kowane zango na siyasa a ƙasar. Yaya ya kamata wanda yake da wannan 'yanci da wannan dama ya wato ainihin tsara ƙudurinsa kafin wannan rana ta zaɓe wadda insha Allah rana ta Asabar za a fara shi? Ya abin yake?
Auzu billah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A godiya mafificiya, maɗaukakiya, mai lociya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawa, game da yanayin da abin da ya kamata ɗan ƙasa ta ko kuma ɗan ƙasa ya kasance ya fuskanta ɗan Najeriya shine yanayin da yancin da Allah ya sa yake da shi na wurin zaɓe. Wannan idan da za mu yi la'akari da kundin tsarin dokoki na Najeriya, abin da akwai sashi tun daga kusan magana na kan sashi na 30 zuwa kai abin da ya kai sashi na 39, wasu ƙa'idoji ne da wasu damammaki ne da ita dokar ƙasa ta ba wa ɗan Najeriya damar yin zaɓe. Shi kuma ɗan Najeriya ɗin da zai zaɓe shi ne wannan ya mallaki hankalin kansa, wanda ya kai shekara 18, wanda kuma yake da hankali, wanda kuma ije i a yanki katin zaɓe, wanda ya mallaki katin zaɓe. So kuma mallakar katin zaɓe ɗin nan hanyoyi ne masu sauƙi da a baya duk an shige su, wanda kuma wannan duk yake da shi, shi yake da hurumi da dama da doka ta ba da dama ya yi zaɓe. Wannan ibatar da nasa ko ilalata nasa ko iki zuwa da nasa don ina ganin cewa an san shi ko kuma unguwarsu ce ko kuma wayanda suke yi shi ma wannan ne, to hakika akwai doka a kansa. Wannan idan mutum ya je babu wannan, alal akalli mutum, doka ce, kuskure ne ɗan ƙasa ya je gurin rumfar zaɓe ba shi da abin da zai zaɓe da shi, ko kuma ya karɓi na wani, ko kuma ya sai na wani. Da zarar duk ije da irin wannan, akwai doka da ta nuna cewa na farko akwai wanda za a yi masa, za a iya ɗaure shi, hukuma za ta kama shi, za ta ɗaure shi ko kuma kai tsaye. Wannan ɗaurin zai iya kamawa ne daga shekara 1, alal akalli shekarar guda ɗaure. In kuma ba na wani ije isiyo ko kuma isiya, shi ma akwai wanda zai zama cewa shekara 2 ne. Akwai kuma wanda tara zai iya biya ko kuma haɗa mutum da ɗauri da kuma tara ɗin. Tara kuma tana iya kamawa ne tun daga naira 100,000 zuwa kan 500,000.
Na'am.
Zunzurutun kuɗi na Najeriya, wanda kuma na tabbatar a cikin yanayin da ake ciki a ce 500,000 ɗan talaka ko kuma ko ɗan wane ne da zai ba da su, za a ji ciwo.
Wato za a
To don haka kenan idan mutum ya gane cewa in yana da katin zaɓe, to wannan damar yake da shi, to ƙudurin da zai iya tafiya da shi a matsayin mu na masu hankali, masu tunani, wanda suka waye, suka san abin da suke kuma yanzu shine.
Idan muka duba bayanin ka na ɗazu, wato akwai wasu dokoki da shi ɗan ƙasa ya kamata ya kiyaye kenan tun daga wato ainihin kan shi Karan kansa katin da zai baka damar yin zaɓen. Na kiyaye shi ba tare da batar da shi ko neman na wani ko wani abu makamancin haka ba, kamar yadda ka zayyana.
Ai akwai Ai dokar zaɓe akwai ita, saboda ita hukumar zaɓe a dokar ƙasa, idan muka kalla cewa sashi na 153 shine yayi bayanin cewa akwai hukumar zaɓe wanda ya bata wannan dama. To ita kuma a cikin hukumar zaɓe ita ma ta yi ƙoƙarin gurin tsara sanya kundi nata na zaɓuɓɓuka a ƙasa gaba ɗaya, wanda kuma kundin nan ya ɗauki shi ma dokoki ne guda 150 da kusan uku su kuma Shi ma a cikinsa.
A cikinsa.
Wannan i bayanin damammakin da take da shi. To daga cikin damammakin da take da shi ne shine aka ware wasu bangarori da sashi a cikinsa gurin bawa ɗan ƙasa cewa ga shi aikin da take da shi. Na farko, idan muka ɗauki sashi na biyu na cikin wannan kundi ɗin, ya nuna ayyuka da ita hukumar take ɗauke da shi. Daga cikinsa akwai shirya zaɓe nagartacce da kuma samar da wannan samar da katin zaɓe ɗin, sannan kuma da faɗawa mutane duk inda ka iya zuwa ya dawo akan abin da ya shafi zaɓen da kuma abin da zai biyo da gudanar da zaɓen da kuma sakamakon zaɓen. To haka kenan a cikin wayannan abubuwan shine daga ƙasa da abubuwan da biyo baya aka yi bayanin cewa shi abin shi katin da za mutum zai zaɓe da shi, tun daga gurin da za a tsara shi, da gurin da za a je a kaɗa shi, da gurin da za a zauna a tabbatar da cewa an yi shi. Sannan kuma idan mutum aka ɗibi bayanansa, za ta zo ta fitar da shi, sannan za ta zo ta raba shi. Wannan a cikin dokar ta nuna mana ma akwai wannan, sai ka ware kwanaki 40, ta zo ta faɗa mutane cewa duk wannan iya kwana kaza ne wanda kuma hukumar zaɓe ta yi. Sannan ta zo ta kuma kafe a jikin bango na kowace akwati.
A jikin alluna.
A kowace akwati da za a yi zaɓe, sai iya adadin mutanen da suka shiga aka kaɗa suka yi rijista, za a zo a kafe su da hotunan su da sunayensu domin a yi holan cewa duk wanda bai san an rubuta sunansa ba daidai ba ko wani abu ko hotonsa aka canja, ya zo ya gani ya tabbatar, domin a fita daga zargi da kuma a rashin tabbas. Sannan kuma daga nan daga bisani idan an tabbatar in wasu suka mutu ko wasu, to sannan za a iya kuma komawa da shi don kuma samar da fitar da wani, ko kuma wani ya taso daga wani gari ya kuma dawo wani garin, to akwai damar da doka ta bashi da zai iya ɗauko da bayanansa na can a kuma canja masa domin kawo ya zo na wannan garin.
Ya zama na wannan gari da yake.
To sai dai kuma bayan wannan idan ta tabbata, kaga abin da ya shafi shi katin kenan. Sannan sai an duba an tantance cewa waye ma zai yi. Shine wannan mutum ya zamto dan shekara 18 wanda ya zamto cewa kuma dan Najeriya ne, ko kuma wannan isami yarda daga ita ƙasa Najeriya cewa ya zama ɗan cikinta.
Zuwa sama,
Ɗan Najeriya shine wanda aka haifa a Najeriya, da kuma wannan ya zamto cewa iyayensa 'yan Najeriya ne, ko kuma wannan ya zamto cewa ko da iyayensa 'yan wata ƙasa ne, da dai wannan tanadi da kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi na gurin shi waye ɗan Najeriya. To idan mutum ya zaɓi wannan, shine zai tafi da shi gurin zaɓe. Ba a ba da shi aro, ba a yin wasarere da shi, sannan kuma ba a yarda ya ɓata ba, saboda wancan abin da aka yi holi ɗin, in ya ɓata a tattare da kai, doka ta yi umarni cewa a cikin kwana 40 ka gaggauta ka je ka sanarwa da hukuma cewa abin ka ya ɓata. Kuma ba wani guri zaka tafi ba, zaka tafi gurin hukumar zaɓe ɗin ne gurin bayyana masu cewa abin ka fa ya ɓata, kana buƙatar a fitar da duplicate. To za su fitar, za su indicate, za su fitar da shi. Tare da nan kuma za su buƙaci cewa ka kawo shaidar ɓata wata idan sun buƙaci wannan, shi ma za ka zo musu daga kotu cewa ga abin ka ya ɓata, ka yi yarjejeniya, ka yi rantsuwa, sannan ka kai musu, sannan su tabbatar maka. Amma idan ka ce ka rasa shi, ka kuma ce dan kawai ba za ka taso saboda girman babbar rigarka ko kuma tarin rawaninka ko kuma a yanayin kalarka, ka taho cewa ba za ka zo ka kaɗa ƙuri'a saboda kana ganin cewa kai ma ka isa ka waye, to hakika ba doka ba ta baka dama ba. Kuma da zarar an kama mutum da irin wannan abu, alal aƙalli shine zai sha ɗauri tamau na alal aƙalli shekara 1 zuwa abin da bai gaza shekara 5 ba.